Ƙungiyoyin makarantun tsangaya na jihar Katsina sun gudanar da saukar Alkur'ani mai girma tare da addu'o'in zaman lafiya da sanyin safiyar ranar Alhamis 17 ga watan 12 shekara ta 2020. Ƙungiyar makarantun tsangaya na jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin shugabancin Alhaji Ibrahim El Gafai ta gudanar da saukar Alkur'ani mai girma da addu'o'i na musamman. Addu'o'in an gudanar da su a dukkan shiyoyin jihar Katsina baki ɗaya, inda aka yi a shiyar Daura, shiyar Funtuwa da shiyar Katsina. Almajiran tsangaya na shiyoyin suka gudanar da saukar Alkur'ani domin neman Allah ya kawo jihar Katsina zaman lafiya da ƙasa baki ɗaya, sannan kuma Allah ya kuɓutar da 'yan makarantar sakandaren kimiyya ta gwamnatin da ke garin Kankara wanda suke hannun masu tayar da kayar ba da suka ɗauke su daren Juma'ar da ta gabata suka yi garkuwa da su. Da yake gabatar da jawabin shi bayan kammala saukar Alkur'anin, shugaban ƙungiyar Alhaji Ibrahim El Gafai ya ce sun yi tunanin yin wannan saukar Alkur'ani ne domin taimaka ma ƙoƙarin gwamnati da jami'an tsaro Allah ya ba su nasara akan 'yan ta'addan masu tayar da kayar baya.
Wannan musiba da bamu taɓa ganin ta ba a wannan jihar mu dai bakin tashin mu kuma mu samu tarihin ta ba na ɗauke wannan ɗalibai na makaranta na Kankara. Wannan abu ya isa razani, ya isa tashin hankali ga dukkan mutum, ba sai musulmi ba. Jama'a, yanzu mun wuce magana aƙida ko ɗan ɗariƙa ko ɗan izala ko ɗan shi'a ko ɗan ƙur'aniyun. Yanzu da aka zo ɗaukar yaran nan an ce an hidda ɗan izala ko an hidda ɗan shi'a ko an hidda ɗan ƙur'aniyun ko an hidda ɗan ɗariƙa, ba wanda aka hidda, mutane a kwasa kai har kirista ma. Saboda haka muka yi tunani kan wannan musiba, shugaban ƙasa bai iyawa, gwamna bai iyawa, babu wani mutum da zai iya sai Allah. To idan ka ba wanda zai iya sai Allah, to mu koma ma Allah. Dan me za mu koma ma Allah? Saboda Allah na cewa anibu ila rabbikum, ku dai ku ma Allah, ku dai ku ma Allah, wa aslimu lahu, ku miƙa mai waya. To Allah, mun dawo maka, mun miƙa waya gare ka, saboda faɗa annabin ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce hubbul watani imanu. Ka ga mutum na kishin garin shi alama ce ta imani. To wannan kishin da muke mu kan ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Tsangaya Teaching Association, muka yi tunani, muka yi shawara, muka ce ya kamata mu dai ba kuɗi za mu haɗa ba gwamna gudunmawa ba, su ne matsalar shi ba yanzu, ba lahiya gare mu ba, iko gare mu je mu kwato yaran nan ba. To amma muna da abin da ya komi, shine Alƙur'ani. Shine muka haɗu muka yi shawara da dukkan mambobinmu na local governments gaba ɗaya na Katsina da zuwan zuwan guda uku da ke gare mu, Daura, Funtuwa, Katsina. Yanzu haka su ma suna can suna gudanar da saukokin Alƙur'ani. Muka tsara za mu suka Alƙur'ani kamar guda 60, don wasu ma ba su samu yadda aka tsara, akwai wanda aka ba ayoyi ayoyi saboda yawa.
Daga ƙarshe ya yi godiya akan wasu jami'an gwamnatin jihar Katsina wanda suka ba shi shawara da goyon baya har wannan addu'a ta gudana. Daga cikin su ya ce akwai kwamishinan ma'aikatar kula da harkokin wasanni, walwala da jin daɗin jama'a na jihar Katsina, Honorable Sani Aliyu Dallami, sai mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Katsina Alhaji Sabo Musa Hassan, sai Malam Abdullahi Abubakar Darma, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Katsina kan harkokin addini, da Bishir Dan Gambo da dai sauransu. Abdulrahman Kabarjani, Mobile Media.